Wannan ita ce Najeriya, ƙasa ce mai ɗimbin arziki a tattare da ita. Najeriya ta kasance tana fama da matsalar wuta tun daga shugabannin da suka gabata har izuwa yanzu. Domin sanin mene ne ya jawo haka, ku biyo mu. Wutar lantarki ta fara samuwa ne a Najeriya a shekara ta 1866. A lokacin an sa injina biyu waɗanda suka kasance suna ba wa Lagos wuta. A shekarar ta 1951, gwamnatin Najeriya ƙarƙashin tsarin mulki na Prime Minister Sir Abubakar Tafawa Balewa ya kafa kamfanin wuta na Electricity Commission of Nigeria, wato ECN, don ya gudanar da tsarin raba wuta da kuma samar da wuta a ƙasar Najeriya. Tarihin matsalar wutar lantarki a Najeriya ba zai taɓa mantawa da yunƙurin da gwamnatin mulkin Obasanjo ta yi ba wajen ware dala Amurka biliyan 16 da nufin kawo ƙarshen matsalar wutar lantarki a Najeriya. Amma wani tudu wani gangare aka haihu a ragaya, a ƙarshe babu wutar sannan kuma babu kuɗin a ƙarƙashin Minista Chief Bola Ige. Sannan daga baya aka canja ministan wutar lantarki zuwa ministan shari'a. Sannan gwamnatin marigayi Umar Musa Yar'adua ta yi babban yunƙuri wajen samar da wutar lantarki wadatacciya sannan kuma ingantacciya ƙarƙashin tsarinsa na Seven Point Agenda. Amma daga ƙarshe yunƙurin ya samu nakasu daga wasu da suke ganin suna da matsala da gyaruwar wutar lantarki a ƙasar Najeriya. Yunƙurin gwamnatin Janar Muhammadu Buhari na aikin wutar Mambila, wato 2.1 trillion naira Mambila Hydroelectric Project, wanda Minista Fashola ya ce aikin ya yi nisa, ya sanya kyakkyawan fata a zukatan 'yan Najeriya. Amma daga bisani, sabon ministan da ya gaje shi, wato Sale Mamman, ya bayyana cewa ci gaban aikin a takarda yake kawai, amma ko share wajen ba a yi ba. Matsalar wutar lantarki a Najeriya ta zamo matsalar da gwamnatocin Najeriya suka kasa magancewa. Dalilin haka wasu manazarta suke ganin da gangan ne shugabannin suke ƙin aikata abin da ya kamata domin amfani da matsalar wajen yaƙin neman zaɓe da cewa za su samar da wutar, da kuma mayar da matsalar hanyar kwashe maƙudan kuɗaɗe da nufin samar da wutar, wanda a ƙarshe sai ka ji an yi ba uwa ba riba, wato babu kuɗin kuma babu wutar. A ƙarshe muna kira ga sabbin shugabannin da su yi duba na adalci game da wannan matsala. Su fahimci cewar matsalar wutar lantarki ba ta shafi more rayuwa da walwalar al'umma kaɗai ba, ta haɗar da haifar da matsalar tsaro a unguwoyinmu da lalata harkokin tattalin arzikin al'umma ta hanyar durƙusar da manya da ƙananan masana'antu da sauran sana'o'i. Yanzu haka, 'yan Najeriya suna jira su ga yunƙurin wannan gwamnati ta Bola Ahmed Tinubu game da wannan matsalar.